Masu kallon mu, kuna tare da ni, wato ga saƙon Alhaji Haruna Port Authority wanda ya turo da wayannan manyan atamfofi, wanda ya ce za a ba wa Buhari. Buhari shi kuma shi ne zai wakilce shi, wanda zai ba wa wayannan saƙonni wanda ya ce a bayar. To Buhari, karɓo wannan atamfofi. Wayannan atamfofi da ka karɓa, Alhaji mai gidanka kenan, mai gidan Alhassan, Alhaji Haruna Port Authority ya ce a baka wayannan atamfofi manya, ga sunan gurza gurza guda uku. To me za ka ce wa Alhaji Haruna Port Authority?
To ba abin da zan ce mai gida, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya kawo alheri. Mun ji daɗi, mun gode, Allah saka da alheri.
To gaskiya ne. To kan ku manta mutane, wannan atamfofi mun gaya muku muna sai da su. Duk wanda yake so zai wa Autan Mamman sako, zai iya cewa mu turo maka kaloli ya zaɓa ya ba wa Autan Mamman shi ma gudunmawarsa. Wannan ma mai gida shi ya ce baka tura masa ya zaɓa ya siya, ga sunan kuma ya kawo wa Buhari. Buhari shi kuma zai je ya ba wa Autan Mamman da sauransu. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Yayi. Shaban, akwai Isiyaka daga Jigawa, ya ce a baka ₦3,000 turan nan. Me za ka ce wa Isiyaka daga Jigawa?
To gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, ba damuwa. Gaskiya wasa ne kuma ya sa ga ɗan jihata yau na farko da na samu ɗan jihata har ya turo min da saƙo. To gaskiya na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da
Ya ce a baka, ya ce ka yi haƙuri, ya san wasa ne, kai ma mai yi ne, ya ga Autan Mamman kwana biyu ya sa ka a gaba kawai, amma ya san kai wanda ana yi wata ran za a rama.
Ai ka san lokaci ne, amma in ta juya duk mai dole a mai rama. To wannan ta dan juya ne, mu ma in ta juyan Allah da za mu ci gaba da rama. Muna fatan dai a ci gaba da taya mu da addu'a da wannan goyon baya da suke ba mu. Gaskiya muna godiya, Allah ya saka da alheri, na gode sosai.
So Shaban Isiyaka ya ce ya gode da sako da ka turo masa. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulsa. Duk inda kuke za mu kawo muku da ikon Allah. Mun gode. To masu kallon mu, ga dai bana. Ga dan bana tsakanin shagon kowa da kowa. Ga dai bana. Ta Garko Bagon Musa akwai ɗaukar wahala. Ga nan ya ƙara kima ma hannu amma ya ƙi faɗuwa ba. Ya ƙara samunsa ba. Ya ƙara samunsa, ya gigita shi da naushi, ya tsallaka iya. Ya ƙi faɗuwa ba. Na gaya muku Garko Bagon Musa akwai ɗaukar wahala, wallahi ya ƙi faɗuwa, ya cika bakinsa da tsumma saboda naushin da ake masa. Gashi nan dai Alhaji baban gida saba a bari gonin ka ba a cikin shan wahala yake, wallahi ya cika bakinsa da tsumma saboda ya dinga samun sufurin in an naushe shi. Gashi nan ya riƙa shi, shagon kowa da kowa wallahi ya riga ya riƙa shi. Labarin ya gaya babban da riƙe hannu shi ne Garko Bagon Musa jakin sha duka ne, ai ta dukansa baya faɗuwa. Ga dai bana, ga dai bana masu kallon mu. Wasu ba ku kallo YouTube yake kawo muku wannan da me. Sami'u Kala ya zo zai faɗi.
Alfari ya ce a je a sha ruwa. To ga dai Ramadan nan ya fito a gurin Labaran Ɗan Gwamba. To. To ga gobe nan, gobe ne masa liƙi yau.
Yaran mahauta kakani da mahauta, ko sun ji ko sun so, Dan Gwamba shi ne babba.
To suna nan cike a gidan nan, kar ka zo ka noma kanka.
A sun sani kuma ka sani.
To ga wani ɗan ƙaramin sai baka ₦500, ka haƙuri. Duk wani mai sai da kifi a Najeriya, billahi da idan muka gwamnati yake.
Ga dai mana. Ya suma da shi. Ni na gaya muku, wallahi ya gama ɗaukar dukan, amma wallahi Usman mai kifi Abato Lagos ka ci ƙasa. Alhaji Baban Gida Saba a bari yaronka ya ci ƙasa. Alai Basiru mai kifi, a sorry, Alai Basiru mai rago Abato Lagos, wallahi ka ci ƙasa. Ga idan ka gama iban naushi amma ka ci ƙasa. Musa na Garba maganin babban sa, kai ma ka ci ƙasa yau, ga idan ka faɗi. Allah ya kiyaye. Masu kallon, ga wani dambe mai zafi, wannan dambe tsakanin Dogon Messi da shi da Dogon Bagon Zayyano. Wallahi wannan dambe mai rai ne, wannan dambe mai kyau ne, wallahi ne sai an tashi. Masu kallon mu, ga dai damben nan, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, Alhaji Baban Gida Saba a bari, ga dai damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan. Dogon Bagon Zayyano, ga shi nan Dogon Bagon Zayyano, ga dai damben nan. Komai zai iya faruwa wa Dogon Bagon Zayyano, akwai dabara. Dogon Messi ma akwai hannu. Ya sumar da Dogon Messi. Alhaji Baban Gida Saba bari, wallahi yau ma an ƙara sumar da gwaninka. Alai Basiri mai rago, gwaninka fa ya suma. Kai ku farke, Dogon Messi bai gama dawowa ba, Allah kiyaye. Dogon Messi wasa ne, kai ma mai yi ne. To dan ba kenan, wallahi turmi ɗaya ba ƙari, Dogon Messi ya ebi ƙasa, wanda wannan dambe ya ba da mamaki fiye da inda baka zato. Allah ya kiyaye.
Ƙaura ta Arewa, ga matashi na matasa, Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba nan.
Ina al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa,
musamman al'ummar yankin Sarkin Mafara, Sarkin Baura da ta Galadima Ɗan Galadima, haɗi da mazaɓar 'Yan Kaba da mazaɓar Kumburki
da mazaɓar Gabaki, dukkanin al'ummar wannan yankin na Ƙaura ta Arewa. To ga naku ya zo, ɗan ɗanku matashi na matasa a ƙarƙashin tafiyar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba, matashi na matasa, domin ya wakilce ku a majalisar zartarwa ta jihar Zamfara. Ina kuke al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa? Ku zo ku ceci yankinku, domin kuwa matashi na matasa Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shirye yake ya yi fafutuka a shekara ta 2027 domin ganin ya samo ma wannan yankin incin shi. Ku hito ku zaɓi Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shekara ta 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ƙaura ta Arewa, ga matashi na matasa, Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba nan.
Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko.
A to a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara Dan tsoron sa nake.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku Gaya ƙara gaya muku, an kawo riguna latest latest sababbi.
Ga mai tafasara.
Masu kyau. Ga fa Dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa. Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne, ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta alera. Idan Allah ya sa To gashi ga ta Ramadan.
mu ba ma dawa da shi. alfadari
To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheƙi ya sheƙi, ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne.
Kaman zuwa kenan. To kaman zuwa.
A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga ta hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon ta hagon Zayyanu.
Alasan. Mai ragargaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta 'Yar Mage, ga ta 'Yar Mage, 'Yar Mage baka daɗin goyo. To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai, da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To ofis zai fara aiki kenan.
Eh, babban sallah ya
Ya sai leke leke to
Babban sallah ya leko. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a meka min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan alkhairi.
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.